Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan mala'ikun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala'iku wasu halittu ne wanda Allah Ta'ala ya halicce su ta ruhi. Sannan masu bin umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Ba sa saba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba su da jiki irin na ɗan adam, amma kuma sukan iya canzawa ko kuma su rikida zuwa wani abu daban. Sannan ba sa cin abinci, sannan kuma ba sa shan ruwa. Masu mahimmanci daga cikin mala'iku su ne mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil da kuma Azra'il. Mala'ika Jibril shine wanda yake isar da saƙonnin Allah ga manzanninsa. Sannan mala'ika Mika'il shine mai rabar da abubuwa ga jama'a, wato ni'ima kenan. Mala'ika Isra'il shine mai zara ran ɗan adam, wato mala'ikan mutuwa kenan. Sannan kuma mala'ika Israfil shine mai hura ƙaho a ranar alƙiyama, wato zai hura ƙaho, duk wani abu wanda yake da rai zai mutu. Sannan zai ƙara hura ƙaho domin matattu su tashi domin hisabi da kuma sakamako. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.